Sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV, shiri da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. Har yanzu na zo ga masu fama da matsalan ƙoda, zai iya kasancewa kidney stone ne, that is hydronephritis, ko kuma pyelonephritis ne, that is kidney infection da ake fama da shi, ko kuma inflammation ne ko kidney disease da sauran irin kumburi da ake samu na ƙoda. Ga dukkanin wanda ya samu matsala na ƙoda, akwai manyan alamomi da za ka ji. Na farko, za ka ji bayanka na ciwo, centre ƙoda ɗin, inda kidney suke kwance guda biyu, za ka ji idan duka biyu sun taɓu, za ka ji both side wannan gurin yana maka ciwo. Sannan ka kula akwai ɗaukewan appetite a bakinka, sannan akwai jin zafi a tafin ƙafarka, tafin ƙafanka zai dinga zafi kaman wuta duk yayin da ko ka taka ko kuma kana kwance da daddare. Haka jikinka zai dinga rama, ya dinga ɗaukan zafi, ka dinga wani irin zazzaɓi, jikinka yana caccanzawa, fatarka tana ɗashewa, da dukkanin gashinka yana yawan yin kakkaɓa, duk saboda babu cikakken samun, saboda duk dai yana daga cikin abin da ya shafi matsala ta ƙoda. To in har duk akwai waɗannan alamomin, ka je kuma asibiti an yi gwaji ko an yi scanning an tabbatar da, to daman da ka ji waɗannan alamomin, to ka je asibiti muke ba da recommending, ko ka je a yi gwaji domin tabbatar da lafiyar ƙodanka. Idan har aka ji cewa akwai matsala, to ga fa'ida zan baka. Ka saurari wannan bidiyon da kyau, wannan fa'idar insha Allahu rabbi za ta taimaka maka sosai. Akwai ganyen yalo, amma wannan karon shi ganyen yalon ba shi kaɗai ba ne, ba shi kaɗai ba ne, za ka haɗa shi da zogale ne. Idan ka haɗa ganyen yalon da zogale, saboda shi wannan zogalen strong antibiotic ne kuma yana iya ɗauke pains lokaci ɗaya, to sai ka haɗa ganyen yalon da zogale, sai ka samu ka kimanta kowanne, ka kimanta su, ba su da wani side effect insha Allahu. Sai a dafa su. Idan an misali an ka samu ruwanka 2 litres a wuni, ka ɗauko ganyen yalo kaman jimƙin hannu ɗaya, shi ma abin nan zogale kaman jimƙin hannu ɗaya, ka zuba, sai ka dafa shi a wannan 2 litres ko 3 litres ya dahu sosai. To kai ƙoƙari wannan da ka dafa, a ce a kwana 2 ka samu ɗan cups ɗaya, kofi, da safe ka sha, da rana ka sha, da daddare. Kai a wuni dai Allah ya taimake ka ka sha wannan 2 litres ɗin da ka dafa, insha Allahu rabbi zai wanko dukkanin wani datti da yake cikin ƙoda, ko na infection ne ko dutse ne ko wacece wacece, insha Allahu. Wannan fa'ida ce na ba da fi sabilillahi, sadaqatul jariya. Ka yi ƙoƙari ka sanar da wani ɗan uwanka shi ma ya amfana. Idan ka ji daɗin wannan fa'idan, don Allah ka sa mahaifiyata a addu'a. Sadaqatul jariya na ba da ga dukkanin wanda ya yi amfani da wannan ladan, Allah ya kai wa mahaifiyana zuwa ga kabarinta. Mu ma kuma in namu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ba mu lafiya da ni da ku gaba ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Daga naku Malam Abubakar nake ce da ku ku huta lafiya.